A yau zan nuna mana yadda za mu fara sana'ar sai da data. Yaya za mu fara sana'ar sai da data? Da wane application za mu yi amfani? Wane platform ne za mu yi amfani da shi? Almost website ɗin nan na sai da data suna da tarin yawa. Let assume bara mu yi searching data. Data. Don haka sanin wanne ne ya fi kyau, wanne kuma ya fi inganci, da wanne za ka yi amfani abu ne wanda yake buƙatar nutsuwa kuma yake buƙatar bincike. Saboda ko duk wanda ka ga ya buɗe platform, ya buɗe domin ya samu kuɗi. Sannan suna siyan datan nan ne daga kamfani. Kuma wasu lokacin farashin da za ka sa data a pin ɗin wayarka ya fi farashin da kamfani take siyan musu. Don haka da wanne za ka yi amfani, wanne zai fi sauƙi gurin affordable, ka samu riba kuma ka yi abin da ya dace. Don haka nan za mu ga akwai wani Soft to Me, Alrahus Data, Ask Data, Bilas, Sada Soft, A1 Data, Soft to You, My Data Manager, Datas, E3 Data Station, BBK Data, Data App, ASB, ga su nan da tarin yawa. To da wanne za ka yi amfani? A nan sai ka yi confusing. To wanda za mu yi amfani da shi sunansa TT Data. TT Data. Bara mu ga wannan application ɗin. Me yasa na zaɓi application ɗin TT Data a cikin dukkan application ɗin data? Dalili ne guda ɗaya. Masu harkar downloading su mafiya su suka fi amfani da application ɗin data, kuma su ne da zarar sabo ya shigo za su sauke su ga wanne ya fi sauƙi, su duba farashi su ga kaza. Sun min recommending cewa wannan TT Data ɗin shine best application da suke amfani da shi gurin siyan data. Wannan TT Data. Don haka zan installing TT Data kuma zan nuna mana yadda zan yi amfani da TT Data. Abu na gaba, bayan ka saita application ɗin TT Data wanda shi za ka dinga sana'ar sai da data. Za ka yi flyer ta data. Zan aje prompt a ƙasan bidiyon nan na wanda za ka yi amfani da shi a ChatGPT ko ka amfani da shi a Gemini ka generating flyer ta sai da data. Zan aje prompt ɗin. In ma ban ajiye ba, za ka iya tambaya a group. Akwai su Hadiza, akwai su da yawa da za su iya taimaka maka da prompt na yanda ake generating flyer ta data. Bari in sha Allahu zan ajiye shi a comment ko in ce a description na bidiyon da comment ma duka. A nan bara mu danna install. Kafin yana installing in gaya mana wannan a matsayin sirri. Ba sai da data ba, ba duk abin da kake so ka iya a rayuwa ko ka cimma a rayuwa, dole ne sai kana posting akan wannan abu. Dole ne sai an san ka akan wannan abun sannan za ka samu sales, za ka samu nasara a cikinsa. Idan kana jin kunyar kai posting ɗin sana'arka online, idan kana jin kunyar kai posting ɗin abin da kake yi online, kana cutar kanka, ba inda za ka je. Dole sai ka cire wannan kunyar, ka yi posting ɗin sana'ar da kake, ka yi posting ɗin abin da kake yi yau da gobe. Saboda me? No visibility, no sales. Ba a san ka ba, babu sales. Dole sai an san ka sannan za a yi purchasing. Wannan yana daga babban kuskuren da ke kashe mutane. Babban sirrin da zai sa ka samu customers. Da haka dole ne sai kana posting ayyukanka online, kana bayani akan ƙwarewarka, an san iyawarka. Kuma akwai formula da nake ta faɗa. Akwai abin da duk ɗalibai na ina mai yawan maimaita musu wannan. Da duk wanda suka samu mentorship ɗina ko suke attending free class ko free training ɗina, ina yawan maimaita wannan. Akwai wani framework da nake cewa AEPA, always exceed people expectation. Sanda mutane suke expecting kai delivering 10, kai delivering 100. Sanda ake expecting kai delivering 100, Ka yi delivering 1000. Wannan zai sa ya zama customer da kai wa aiki ya ji daɗin aikin, ya referring ɗinka ga wani, wani shi ma ya referring ga wani, wani ya ƙara referring ga wani, sai ka ga ba ka rasa customers. Akwai wannan, bai kamata ya zama ka iya graphic design, ka san yadda za ka iya yi ko AI design ma a ce ka iya, kuma wai ba ka samun customer. A'a wallahi. Ka tsaya ka bincika matsalar kai ne, kuma sai ka gyara kanka. In ka gyara kanka, komai zai zo da sauƙi. Da zarar mun yi installing, sai mu danna enable, sai mu danna open. TT Data ya buɗe. Kuma idan ka duba review, in kana so ka san application da aka ɗauka a Play Store, ka duba review. In ka duba review, za ka ga ana cewa the cheapest data. Wannan yana da sauƙi. A nan mu danna plus, mu danna, mu ci gaba da danna nan gefen. Nan. A nan to ka ga already ba mu da account, sai mu danna create account. Full name, misali zan rubuta Daneji Academy, username Daneji, email ga phone number. Referral username. A nan in ka zo buɗewa, ka yi amfani da Daneji a matsayin referral username. Password. To kana danna create account, sai ka zo create transaction pin. Misali bara mu ga 1234. Mun sa transaction pin, abin da ya rage sai mu sa yanzu password. Za a rubuta password ɗin, sai mu goge. Haka wannan shine yadda za ka buɗe account da TT Data. Ka sa transaction wannan na farko, ka rubuta username ɗinka, suna, email address. Idan misali kana da referral username, sai ka rubuta shi. Is optional, ka sa password, za ka yi creating pin, shi kenan. A nan yanzu ga yanda dashboard ɗin yake. Nan inda aka rubuta fund wallet, a nan za ka sa kuɗi a cikin account ɗin. Ka gani, za ka iya kwafa kowace number. Ka gani, in ka kwafa za ka iya making payment. Ko account number ɗin is unique kowacce. Kuma duk sanda ka yi making payment, charges ɗinsu ₦50 ne akan kowane banki. Ta kowane banki a nan za ka iya making payment ɗinka. Da haka yanzu kana da Moniepoint, Sterling, Wema, PalmPay, an ce sai ka updating KYC. Don haka bara mu shiga under profile. Ga referral link in kana son ka kawo referrals. Bara mu shiga gurin updating KYC. A nan za ka rubuta NIN ne ko BVN, sai ka rubuta number waya. Wannan shi kenan yanda za ka yi updating KYC. Nan kai ka rubuta NIN misali, nan sai ka rubuta number NIN ɗin, sai ka rubuta date of birth, shi kenan, sai ka danna update. Ya yi ma updating KYC.
Nan theme za ka iya zaɓar ko dark ko light ko kuma system. Ni nawa a system dark mode nake amfani. Can transaction pin za ka iya canzawa daga baya. To don haka a wannan profile kenan. Airtime za ka zaɓo a nan, misali rubuta lambar waya, misali 08135187922 MTN. Sai na rubuta amount, misali 500. Kawai in na danna purchase. Ok. Discount 2%. Zan samu discount ma na 2%. Kaga zan sami 500 a 190. Kaga ko a nan ka samu ribar ₦10 a kati. In na danna continue, kawai sai na rubuta transaction pin. Kaga kuma za ka yi amfani da code. Na haka ko da baka da data a wayarka, kana so ka siya data da wannan application ɗin, ka danna *347*283, got it. Ga mobile data, bara mu ga farashin su. Ga MTN za mu samu 500 MB a 300, 1 gig 400. Kun ji ai suna da sauƙi. 2 gig 800, 3 gig 1200, 5 gig 1, gashi nan 4 10 gig, 1 gig 1 month 530, 2 months. Ga tsarin CC data, SMA. Ga gifting. Ga Airtel, za mu ga nawa nake siyan. Kaga ga 1 gig 300 3 days, kaga ta yi. 2 gig 600 2 days, 3 gig 750, haka nake siyan ta 2 days. Don haka wannan yana da tsarin data mai sauƙi application ɗin. Yana da tsarin data mai sauƙi. Kawai just rubuta lambar wayar da kake so ka tura data, sai ka zaɓi plan ɗin da kake so ka tura. Kawai just kai click continue. Shikenan. Don haka ga home, ga account balance babu, sai kai funding ɗinsa. Ga services ɗinsu, ga refer. In kai referral, duk wanda ka kawo zuwa platform ɗin kana da commission. A nan za ka ga referral balance ɗinka, kuma za ka iya tura su zuwa bankin referral balance. In ka kawo mutum 10 kana da commission, sama da haka kana da commission. Za ka iya Cike exam fee ko ka biya electricity bill, ka biya subscription na cable irin DSTV, GOtv. Za ka iya samun siyan wannan data card, zai rubuta card number, ko kuma recharge card, ka tura wa mutum da number, shi kenan. Za ka iya printing kati na number, kawai ga number, ka fitar da recharge card ko data card. Duka suna da shi. Sannan convert airtime to cash. Yana kuma ba da dama idan kana da kamar airtime a waya. Misali, kana da airtime a MTN ɗinka, kana so ka yi converting ɗinsa zuwa bankinka, ka tura da airtime ne da kai da yawa. Misali, za ka sa katin 150, sai ka sa 15, sai kake son ka yi converting wannan airtime ɗin to cash. Application ɗin za ka iya converting airtime to cash. Kawai nan ka rubuta sender number a kan number da za a tura wa, ko kuma wanda za a tura ka rubuta.